I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning. Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis 9 ga watan Oktobar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon ƙafa. Duk da cewar ana hutun wasannin ƙasashe, amma akwai jerin ƙungiyoyi wanda kamar da ka sani ko da an tafi hutun ba a rasa su da bayanai, musamman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Real Madrid da Barcelona. Ko a ina ake, ko menene abin da yake faruwa, ko yajin aiki aka tafi a duniyar ƙwallon ƙafa, dole zaka samu bayanai a cikin sansanin Real Madrid, Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Na baka wannan tabbaci, in dai ka ji babu bayani a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda uku, to gaskiya wani abu na musamman ne faru da shine abin da ya dakatar da ka bayani daga cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi. A daidai wannan lokaci a ma muna ɗauke da bayani daga waɗannan jerin ƙungiyoyi uku, musamman a daidai wannan lokaci. Duk da akwai bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kan raunin ɗan wasa Cole Palmer na ƙungiyar, amma dai hankalinmu zai fi karkata sansanin Manchester United, Real Madrid da ƙungiyar ta Barcelona. Dan a sansanin manyan, idan ka kalli irin ƙananan ƙananan faifan bidiyo da nake saka a shafin nan, ka ga bayani ƙwarai da gaske da Sir Jim Ratcliffe dangane da mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Za mu dubi cikakken bayanin dan za mu ɗauki kalaman Sir Jim Ratcliffe dalla-dalla ne mu warware su a daidai wannan lokaci a cikin sansanin wannan ƙungiya. Bayan mun warware bayanan, akwai bayanai kan maganar raunin ɗan wasa Lisandro Martinez na ƙungiyar ta Manchester United. Bayan nan za ka ji bayanai kan yunkurin da mahukunta suke na ganin sun sa wa Manchester United wasan sada zumunta da za su murza wato a ƙasar Saudi Arabia kenan, domin ganin sun ɗan samu su 'yan silalla aljihunsu kamar da bayanai suka tabbatar. Duk dai za mu dubi waɗannan bayanan kafin mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Za mu ji bayanai ƙwarai da gaske kan maganar raunukar 'yan wasa, dan ana iya cewar an yanka fata tashi. Zaradin Hussein ya samu rauni. Dean Huijsen na Real Madrid ba ya samu rauni. Za mu dubi waɗannan bayanai kan raunin ɗan wasa Dean Huijsen na Real Madrid, har ma da raunin Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci, wanda kamar yadda ka sani yana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa, amma akwai bayanai ƙwarai da gaske kan rauninsa shi ma a daidai lokacin da Real Madrid din aka bar ta shan mamaki kan lamarin wato raunin wannan ɗan wasa. Akwai bayanai ƙwarai da gaske daga sansanin atisayen ƙungiyar ta Real Madrid bayan wani wasan sada zumunta da suka murza, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya kafin mu karkare ta a birnin Barcelona gabaki ɗaya, musamman idan kai la'akari da cewar shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya Javier Tebas ya fito ya ba da bayani kan maganan wato karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal da ake sa ran cewar za a fafata shi a wato watan Disambar shekara ta 2025 nan. Za ka ji waɗannan bayanai gabaki ɗaya. Raunin ɗan wasa Lamine Yamal, Rafinha, Fermin Lopez duka akwai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, har ma da bayani kan maganar filin wasa na Camp Nou a daidai wannan lokaci. Da alama fa akwai sauran rikici ba kan filin wasa na Camp Nou nan ba, akwai sauran rikici gaskiya. To shikenan, yanzu dai mu tsinduma kawai. Eh, ƙwarai kuwa mu tsinduma mu ga menene abin da za mu yi daga nan zuwa ɗan wani takaitaccen lokaci kafin mu karkare faifan bidiyon. Akwai Yahaya ƙwarai da gaske daga Zamfara. Yahaya mutanen Zamfara, mutanen Zamfara, a daidai wannan lokaci muna godiya 100% da saƙonka da ka turo ƙwarai da gaske. Eh, sosai mako muna godiya 100% a wannan mataki da wannan saƙo naka dai shigo. Sai dai mu ce Allah ya saka da alheri kuma Allah ya raya Fatima. Eh, shine fatan mu kawai a daidai wannan lokaci ko shakka babu Yahaya mutanen Zamfara a daidai wannan gabar ba zai BGG ba, shine ƙwarai da gaske. Ba wani ba ne illa shi, muna godiya kuma 100% saƙonka. Eh, kun ga Alhaji Aliyu Salama to ku ce masa sannu kawai, ku ce masa sannu fa sannu. Eh, shine kawai abin da zan ce ku ga masa. In dai kun gan shi a ko ina ne, ku ce masa na ce ni na ce masa sannu. Yawa bayani kenan a daidai wannan lokaci. To mu faro daga wasanni na neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Naga Ishaqa wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire ya saka ni a gaba kan maganar nasara da ƙasar Nijar ta samu akan Djibouti, ko in ce akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Congo da ci 3-1, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga wannan kara. Sun yi ƙoƙari yayi, sun yi ƙoƙari. Kuma ya turo wani bayani na wani wanda ya je buɗe wani shafinsa na bogi, yana ɗaukan faifan bidiyo daga wannan shafin yana kawo wannan shafin yana saka. Ni wallahi ka san Allah ko ba abin da yafi bani haushi kamar ni ka ɗauki aiki na kai aiki da shi. Baka sha wahalan komai ba, baka bincika komai ba, baka bi dare ka hana kanka bacci, kayi rubuce rubuce, kayi karance karance, kayi surutu ba. Kawai kai dai sai dai ka tashi daga bacci da safe Ka ɗauki abin da ba kai kai ba ka je kai amfani da shi. Tsakani da Allah, ina gaskiya wannan lamarin? A maganan gaskiya, yanzu kai ka sa kanka a matakin da nake, kai tunanin a maka haka, kai ka sha wuya kawai, wani sai dai ya bacci ya tashi da safe sai ya ɗauki aikin ka kawai sai ya amfani da shi. Magana ta gaskiya, kai yanzu amma haka ya zaka ji fi sabilillahi? A to, amma kowa damuwarsa kansa ne. Da ma riban kanka kai shine damuwarka, sai dai ka je ka buɗe shafi ka ɗauki aikin wani kai ta maka, ka ɗauki aikin wani kai ta maka, kamar kana ganin kana ƙoƙari ne, ba abin da kake. In ba mutane zaka kira zo shafin sa kalla ba, ka bar faifan bidiyon a wajen da ka kai shi kawai, shikenan. Bayanin kenan a daidai wannan lokaci. Eh, Ishaka, muna godiya 100% da ƙoƙarin ka. Dan Ishaka ya kware wajen binciko mutane waɗanda suke mana zagon ƙasa. Eh, ƙwarai da gaske yana ƙoƙari wajen binciko su, da shi da Abubakar dan gwamna, ƙwarai da gaske suna wannan ƙoƙarin, ko shakka babu. Eh, da su Sani Finisha da suke kukkuza mutane a shari'a idan sun yi mana zagon ƙasa. To, ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Masar ma dai a daidai wannan lokaci ta samu nasara, watan da ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Djibouti da ci 3-0 a wannan wasa, inda kaftin ɗin ƙungiyar ta ƙasar Masar, wato Muhammad Salah, ya zira ƙwallaye biyu a wannan kara. Salah ya taɓa zare sau biyu, kuma shine bayanin da ya tabbatar da cewa ya zama ɗan wasan da a tarihin wasanni da ake fafata na neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya a yankin nahiyar Afirka ya fi kowa zira ƙwallaye. Ya zarce Didier Drogba. Eh, ɗan wasan gabanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Cote d'Ivoire tsoho. Shi ya zira ƙwallaye 18, yanzu haka Salah na da ƙwallaye 20 a jadawalin wasanni da ake fafata na neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya na nahiyar Afirka. Jadawalin ma dai bayan Drogba akwai masu 18 ɗin, na ga har mutum ɗaya shi ma Islam Slimani na ƙasar Algeria yana cikin lissafin ƙwarai da gaske, sai Samuel Eto'o na ƙasar Kamaru shi ma da ƙwallaye 17, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yanzu dai Salah duk ya zarce kowa da kowa, shine kan gaba, kuma wannan nasarar da suka samu na doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Djibouti da ci 3-0 shine tabbatar da cewar ƙasar ta wato Masar ta samu tikitin dangana gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026 kai tsaye. Nace Allah sarki, fatan mu kenan ba, abin da muke so kenan mu 'yan Najeriya, amma ina wannan 2026 ni da yafe fa tuntuni, a radin Allah na yafe kamar wata da duk wata hayaniya da ake, wallahi ni na haƙura, sai dai kawai mu jira mu ga abin da zai je zuwa. Sannan nan ma dai za mu buga kawai dai mu buga su ne shikenan mu cika ka'ida, amma zai yi wuya wanda ya fi da saka fata ma wani ugan mun gama shi da kansa na ga rubuta ce haƙura, to ni wani da zan saka rai a to shine dai Salah ma dai yanzu a wannan shekara ta 2025 din, wasannin da ake fafata da neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya ya fi kowa zira ƙwallaye, inda yake da ƙwallaye 9 a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban da ya tunkara, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Alhajin Allah, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Sir Jim Ratcliffe ya yi bayani. Sir Jim Ratcliffe ya yi bayani dalla-dalla, wanda an kai ga matakin da wannan ɗan takaitaccen faifan bidiyon da na sanya, baba mai Manchester United ya gagara haƙuri sai da kira ni. Yace wannan bayanin da na ga da ya gani, shin ni ne ko na wallafa? Nace masa ni ne baba. Kwarai ku da gaske, abin ya bashi mamaki ne kalaman da ya ji na wato shugaban ƙungiyar ta Manchester United a ɓangaren harkar ƙwallon gaba, Sir Jim Ratcliffe. Bari ka ji bayanan a yanda suke baba, cikakkun bayanai ƙwarai da gaske daga wannan gana da ya da manema labarai. Ina ganin shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United IB kawai ya tura min wani abu ne, kamar dai yana cikin tashin hankali kuma kuka yake sanyi gaskiya, kamar yadda 'yan Liverpool suke. To, Sir Jim Ratcliffe ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci tabbas mai horaswa Ruben Amorim kakan wasa ta bana bata kasance kakan wasa mai kyau ba a gare shi. Amma kuma yana ganin cewar mai horaswa Ruben Amorim yana buƙatar shekaru 3 a sansanin ƙungiyar ta Manchester United domin ya tabbatar da ainihin nagartarsa da kuma iyawansa a matsayin mai horaswa, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Ya bayyana cewar manema labarai wani lokaci bai fahimci abin da suke buƙata ba daga wannan ƙungiya har ma daga wannan mai horaswa, saboda yana ganin manema labarai suna buƙatar a samu wato nasara ne cikin dare guda a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ya ce fa harkar ƙwallon kafa gabaki ɗaya ba harka ce ta kamar ka kunna wuta ba ne kawai. Eh, a gidanka kamar ka shigo ɗakin ka ka samu soket na wuta. Eh, wajen da ake kunna wuta ka danna wuta ya kawo. Yace ba haka harkar ƙwallon kafa take ba gabaki ɗaya. Ba haka abin yake ba gabaki ɗaya. Yace babu yadda za a yi kai bacci yau ka tashi dan ka kashe wuta ka kunna da safe ya zama da cewa abubuwa sun sauya a sanyin safiya kawai. Yace abu ne wanda yake ɗaukar lokaci. Dan haka a daidai wannan lokaci, kamar yadda Sir Jim Ratcliffe ya bayyana, babu yadda za a yi mai horaswa Ruben Amorim ya sauya Manchester United cikin dare ɗaya kamar yadda manema labarai suke buƙata. Yace kuma babu yadda za a yi su yanke hukunci dangane da ɗaya daga cikin manema labarai ransu ya ɓaci dangane da yanayin yadda abubuwa suke tafiya a cikin sansanin ƙungiyar, sun ba da wani ba'asin da bai gamsar da magoya baya ba. Yace to dai kun ji, yawwa, mu da muke goyon bayan sama da muka haƙura sun ce ba ruwansu da mu.
Hukuncin da za su yanke ba shi da alaka da wannan bayani da za mu bayar ko na minti guda, tunda mu ne manema labaran nan, mu ne manema labaran nan. To dan haka ka ji dai bayanin da shugaban Manchester United Gambo Umar, ka ji shugaban ku abin da ya ce maganar sallaman Amorim babu ita, kuma Amorim yana buƙatar aƙalla shekaru 3 domin ya nuna nagartarsa a matsayin mai horaswa, ya fito da iyakar iyawarsa a matsayin mai horaswa kamar da waɗannan bayanan suka nuna. Ya bayyana cewa ko da iyalin Glazer, shugaba a ɓangaren iyalin Glazer wanda yake jagorantar tafiyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ya kira shi ya ce sallami mai horaswa Ruben Amorim, ya ce ba zai sallame shi ba. Ya jinjina musu, ya ce suna ƙoƙari kan maganar rawar da suke taka wajen tafiyar da ƙungiyar kan maganar kasuwanci, amma ya ce magana ta tafiyar da harkar ƙwallon ƙafa a sansanin Manyu gaba kiɗa, wannan abin yana hannunsa, kuma ba wanda ya isa ya tilasta masa yanke hukuncin da bai niyya ba. A gace ba ruwansa, ko ugoginsa suka kira shi ma ba zai abin da ba shi ba ne abin da yake so. Ya bayyana cewa zai iya tuna shekarun baya lokacin da mutane suka dinga kira a sallami Sir Alex Ferguson cikin shekarun sa biyu na farko a matsayin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Yace yanzu ka kalli mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, lokacin da ya horas da ƙungiyar ta Arsenal shekaru 2 na farko, tabbas an yi ta waɗannan kiraye-kiraye, amma kaga yanzu yadda ya sauya wannan ƙungiya. Dan haka ya tabbatar da cewa mai horaswa Ruben Amorim yana buƙatar haƙuri na dogon lokaci domin ganin cewa sun kalli ƙungiyar a shekaru masu zuwa, ba wai yanzu yanzu ba kawai, kamar da Sir Jim Ratcliffe, mamallakin harkar ƙwallon ƙafa na Manchester United, mamallakin kashi 28 na wannan ƙungiya, ya bayyana. To dai kaji yawa ya ba da misalai, misalai ne kuma masu kyau da baka isa ka ce ba haka ba mutum na. Misalai ne masu kyau 100%, amma ni kamar da nake bayani zan sake koma kan bayani na. Bayanin Sir Jim Ratcliffe a daidai wannan lokaci tabbas akwai gaskiya a cikinsa, amma kuma wannan abu gaba ɗaya harkar ƙwallon ƙafa magana ce ta sakamakon wasanni. Ƙwallon ƙafa kasuwa ce ta sakamakon wasanni. Wallahi in baka da su, ka manta da duk waɗannan bayanan, rufe ido za su yi su ce baka ba su abin da suke buƙata, kuma ba sa tunanin kai ne mutumin da za su kalli wannan shekaru masu zuwa ɗin da kai za su ce musu ka ɗauki jakar ka tafi. Wannan ƙwarin gwiwa ne kawai ake bashi, maganar gaskiya. Ƙwarin gwiwa ne, saboda bayan da za a yi su kalmashi kafa su zauna suna gani zai binne Manyu ko za su ƙare a wani mataki na 15, kuma duk bayan kashe fam miliyan 200 kasuwar musanyar 'yan wasa guda, kuma ba su ga ci gaba ba su shiru. Allah ba za su naga maka, wallahi takarda za su rubuta masa. Kamar yadda ke gaba mai Manchester United nace kalamai ne kawai na ƙwarin gwiwa waɗannan. A fito bainar jama'a gwada masa cewa yana da cikakkiyar goyon baya, kuma suna goyon bayan ya farfaɗo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Shine kawai bayanin. Amma bayan nan na gaya maka ya shaurari kansa kawai, ya shaurari abin da zai je zu a cikin sassanin wannan ƙungiya, ina tausaya masa. Shine kawai zancen da zan gaya maka halin yanzu gaskiya. Ruben Amorim tabbas a daidai wannan lokaci a cikin sassanin Manyu ana iya cewa akwai jan aiki a gaban sa nima, la'akari da waɗannan bayanai da suka fito na ganin ya farfaɗo da ƙasashen wannan ƙungiya gaskiya. Akwai aiki, aiki ne ƙara masa kawai. Dole sai ya dage, dole sai ya dage. Wataƙila kuma za a iya barin sai karkare kakan wasa ta bana gaba ki ɗaya. Zai iya samun kakan wasa ta bana duka. Wanda idan ya zama da cewa ya samu kakan wasan, rawar da ya taka suna iya zama su tattauna a kansa ƙarshen kakan wasa su gani. Shin za su ajiye shi ne su kama masa 'yan wasan da za su inganta tokar, ko dai su rabu da shi ya tafi shine rufin asirinsu? Duk ana irin waɗannan ababa. Amma dai gaskiya a wannan mintin da ake sakamakon wasannin ne sai a hankali, amma kuma wannan nasara da suka samu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland yana iya kasancewa mataki na farko na sauya dukkan ma wani ƙalubale da mai horaswa yake buƙata a daidai wannan gabar. Akwai bayanin da Paul Scholes, tsohon ɗan wasan Manchester United na tsakiya, yayi bayan waɗanda kun ce kafin ma waɗannan kalamai da Sir Jim Ratcliffe na ƙungiyar ta Manchester United ya bayyana cewa United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa, ƙungiyar ta Manchester United da mai horaswa Ruben Amorim, ɓangarori guda biyu wanda suke buƙatar samun wani abu a filin wasa na Anfield. Yace suna buƙatar koda ya zama da cewar sun dage sun samu kunnen doki ne a wannan kara, kuma su nemi hanyar da za su bi domin taka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool burki, kada su zira musu ƙwallo a raga kamar yadda waɗannan bayanan suka nuna. Yace to fa kaji ya kawo musu hanyar da za su bi domin ganin cewa sun tsere wa duk wani cin mutunci da Liverpool suke shirya musu a halin yanzu. Liverpool ɗin ma dai ba akan gani yanzu suke ba da Allah. Allah manyu suna iya murƙushe su, ni na ga maka. A to in Abba ya ga dama ya kira ni a waya ko ya kira ni ko bai kira ni ba, shi ne yake nufin ba za a cikin sa da aka yi ba za a janye ba. A to an cuku ka an cuku sai dai ku ya guri, an zaka kira ni kawai ka kira ni. Yawa in ka kira ni ma baka magana ma ba zan maka ba. Yawa ni na ci girma. Dan kun yi rashin nasara ba shine zai sa in dame ka akan rashin nasara. A to shine take bayanin kenan.
Lisandro Martinez a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United dai bayanai sun tabbatar da cewa ana sa ran daga an dawo daga hutun wasannin ƙasashe zai shiga cikakkiyar atisaye tare da tawagar farko na ƙungiyar, inda yanzu an bayyana cewa tuni ya shiga atisaye tare da ƙwallo shi kaɗansa, kuma ana tunanin daga zaran an dawo zai shiga atisayen tawagar ƙungiyar jimilla gabaki ɗaya. An yi masa wasu gwaje-gwaje, an duba ƙashin gwiwar tasa ƙwarai da gaske, kuma an ga sakamako mai kyau tare da samun ci gaba da aka yi sosai daga raunin da yake fama da shi, kamar yadda bayanan suka tabbatar. To, za mu jira mu ga adawo. Lisandro ana buƙatar sa sansanin Man U fa. Ka san sai lokacin da ya samu raunin nan sai da ya kama da wuta ba. Wallahi harka ta ɗauki City. Farko farkon zuwan Amorim nan yana ta saro ƙwallaye, Bruno yana ci. Ya saro ƙwallo, Amad Diallo ya ci kawai tafi rauni. To yanzu in ya dawo Amorim zai ɗan samu sauƙi gaskiya, dan da ga maka Lisandro duk lokacin da yake buga wasa wa Man U, Allah suna zama wata ƙungiya ne na daban. Wata ƙungiya ne daban suke zama. To yanzu ya kamata mai horo sun yi lissafa ne ya dinga lallaba shi, ka gane ai, kamar wata tsohuwar Vespa ko tsohuwar trailer ko tsohuwar rediyo, haka ya kamata ya tafiyar da shi, ka gane lissafin ai. To shine, bari dai mu jira mu ga dawowar Lisandro na Manchester United. An bayyana cewa United ta shirya domin tattauna yarjejeniyar fam miliyan 10 kuɗi da za ta samu idan har ya zama cewa ta samu ta dangana ƙasar Saudi Arabia sun fafata wasa da ɗaya daga cikin ƙungiyoyi a wannan ƙasa ta Saudi Arabia, inda ake tunanin za su fafata wani wasan sada zumunta. Ana ta kawo Al Nassr a cikin lissafin, ana ganin mu Al Nassr mu ne za mu tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a wannan wasa da za su fafata, ko kuma su fafata a gasar cin kofin Riyadh Season Cup. Kofin gasar cin kofin wato Riyadh kenan a daidai wannan lokaci na kakan wasa shine ake tunanin Man U tana iya buga, wanda yana ɗaya daga cikin damammakin da take da su domin ɗan samun 'yan silalla na kashewa. Ka san mu Saudi Arabia muna da kuɗi gaskiya. Kuɗi ba matsalar ba ne, za mu iya ba su kyautan kuɗin ba buga wasan mu ce su da, amma muka ba su kyautan kuɗi sun samu sauƙi. Mu ga su Bruno suna ƙwallo, a saka su Lisandro nan ma idan ya da su buga. Mu ga ya za su yi da su da kasu Cristiano Ronaldo a daidai wannan lokaci. Ka ji man tsabaragen rashin abin yi. Wasu sun shiga tattauna domin sabunta kwantaragin Harry Maguire. Allah sauƙi. Allah wadaran naka lalace. Kai mu dangana ƙasar Sifaniya da Allah da Annabi. Dan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a sanyin safiyar Laraban da ta gabata bayanai sun tabbatar da cewa dan wasan baya son barin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa. Duk da cewa ya samu rauni da ake ganin zai tilasta masa rasa wasanni da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa za ta murza wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. An ce Madrid bata ma fahimci dalilin da yasa dan wasan ma wai baya son barin sansanin atisayen ƙungiyar ta ƙasar Faransa ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sai can daga baya, can da yamma, sai ga rahotanni kuma da suka fito wanda suka tabbatar da cewa dan wasa Kylian Mbappe yayi atisaye, amma shi kaɗansa, shi kaɗai yayi atisayen. Bai yi cikakkiyar atisaye tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa ba, shi kaɗai atisayen sa. Duka dai a yunƙurin da ƙasar Faransa take na ganin sun tallafa masa ya murmure daga wannan rauni ya dawo. A zuciya na nake raunin da ba mummuna ba ne bisa ga dukkan alamu gaskiya. Ba mummunan rauni ba ne, shi yasa suke ta wannan kwan gaba kwan baya, ana ta wani dogon nazari, ana ta dogon zance. Kuma ina ga Real Madrid ita ma ta karɓi takarda ne a hukumance kan bayanin raunin da Mbappe yake fama da shi, yasa ma ba su buga hankalinsu ko sun yi ta jijiyan wuya kan lamarin Kylian Mbappe ba. Nace to karfa ya dawo kuma a zo a yi ta irin ta Yamal. Yau a fara ruge-rugen a shari'a, waɗannan su faɗa, waɗancan su faɗa. Kar a zo a yi haka. In ya samu rauni ƙasar Faransa ku yi haƙuri ku tura shi gida ya koma Real Madrid kawai. In ba haka ba kuma to in an zo Alonso ya faɗa, Deschamps ya faɗa, hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa su faɗa abin da kuke so kenan, to sai a yi ta faɗa. Abin sauƙi gare sai a yi ta faɗa faɗa kawai a ga ya ne lissafin zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid da ƙasar Faransa kan lamarin ɗan wasa Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci. Mbappe dai a daidai wannan gabar za mu jira mu ga al'amarin sa yadda zai kasance, amma rikicin Madrid ba wai ya ƙare kan lamarin Mbappe ba ne idan aka zo ga maganar raunuka. Zahraddeen Hussaini, Dean Huijsen a cikin sansanin Real Madrid shi ma bayanai sun tabbatar da cewa yayi adabo daga sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya. Hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya su da kansu sun rubuta sanarwa a hukumance na cewar ɗan wasan ya samu raunin da ya tilasta masa yin adabo da sansanin atisayen ƙungiyar, inda aka bayyana cewar ya dangana birnin Madrid. Real Madrid ma ta da sanarwa a hukumance inda ta tabbatar da cewar Huijsen bai yi atisaye ba ma a ranar Talatin da ta gabata, kuma ranar Laraba abin da ya sa ya janye daga sansanin atisayen ƙungiyar ta ƙasar Faransa kenan domin dawowa birnin Madrid ya ci gaba da jinyan wannan rauni nasa da ke ɗauke da shi. Rahotanni sun bayyana cewa Akwai alamomin tambaya, akwai shakku na cewar ba zai iya tunkarar karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe bayan hutun wasannin ƙasashe ba da kuma karawansu da Juventus a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Na ce tunda babu El Clasico ai ba za su damu ba. Damuwar su Clasico ne yanzu. Ka san Rodrigo ya ce fa duk ya duk dan wasan ko in ce ƙungiyar ta Real Madrid sai ta samu nasara a wasan hamayya na El Clasico. Rahotannin sun bayyana cewa Zaradun Hussaini kwanaki 15 kacal yake buƙata. Ka kwana 15 sati biyu kenan. Kaga ana maganin watakila karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus zai rasa ta. In ya rasa karawa da Juventus zai kasance a shirye domin tunkarar wasan gamayya na El Clasico. Amma dai mu jira yanzu. Akwai lokaci zuwa mako mai zuwa ƙwarai ko da gaske. Mako uku mako mai zuwa ma yayi ba wasannin kungiyoyi ba ta wasannin ƙasashe. Kaga mako mai zuwa ya ci mako guda kenan. Eh haka ne, lissafin daidai ne ashe. Lissafin daidai. To amma dai bari mu jira mako mai zuwa ƙwarai da gaske. Mu ji ba'asi daga bakin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Xabi Alonso dangane da raunin wannan ɗan wasa kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Kaga dai a sansanin Real Madrid ɗin ma ana nan ana ci gaba da atisaye domin shirya tunkarar wasanni daga zarar an da daga hutun wasannin ƙasashe. Mai horaswa Xabi Alonso ya shirya wasan sada zumunta tsakanin tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da kuma ƙaramar tawagar ƙungiyar wato Castilla. Tawagar farko dai sun yi nasara ci 2-0, ko in ce ci 2-1 kai afuwan 2-1. Dan wasa Jude Bellingham da shi da Endrick su ne ɗan wasa guda biyu wanda suka zira ƙwallaye. Ƙwallon da Bellingham ya zira ne dai ake ta zuga ta. An ce ƙwallon an shafo ta iska, ya same ta da kafar hagu kafin ta sauka ya make ta. Ƙwallo a raga sai tattauna ake dangane da wannan ƙwallo da Mbappe ya zira a karawar Real Madrid din da karamar tawagar ƙungiyar ta Castilla. Nace dan ya ci yara ma sai an yi jawabi. Ka san Bellingham mutumina ne, amma cin yara mu ba damuwar mu ba ne. Damuwar mu ya buga tawagar farko na ga maka a saka ƙwallo a tsakiyar fili, ya saka farar riga. Yanzu babu wani magana na wai ya saka wani abu a cikin rigarsa, shi kaɗansa ne. Yawwa lokacin da yake fafatawa ma ba cikakken mutum ba ne shi aka kare, balle yanzu da ya cika. Ya fito ainihin mutum ɗinsa babu naƙasu, babu kuma baya, babu wani tashin hankali a cikin lissafinsa. Alonso ya ce ai bayan hutun wasannin ƙasashe zai kasance a matakin 100% domin tunkarar wasanni. Ku jira mu, ku jira mu, za mu zo mu cece ku. Eh kar ku damu, za mu zo mu cece Mbappe, Vinicius, ba mai sunansa Jude Bellingham ba. Ku jira zuwansa. Shi ma Endrick din an bayyana cewa tabbas ya nuna iyawarsa ƙwarai da gaske a cikin wannan wasa. Gashi dan wasa Juan Garcia ko in ce Juan Martinez dan wasan bayan ƙungiyar ta Real Madrid shi ma ya fara wannan wasa, kuma an bayyana cewa Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid ya mai da hankali kan dan wannan dan wasa 100%, ya kalle shi da kyau domin ganin irin gudumar da ya ba ƙungiyar ta Real Madrid tawagar farko a wannan kara da suka yi da karamar tawagar ƙungiyar. Yace to shikenan. Eh za mu jira mu gani. Ka san shi ma wannan Juan Martinez din yaro na ne wallahi. Ina so in ga matasan yara irin su Juan Martinez ɗin nan suna tasowa. Na ga maka musamman waɗanda suka iya zunzurutun ƙwallo. Kaga da shi Juan Martinez, kaga ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, in ka kalli su menene sunansa waɗannan waɗanda suke tasowa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona su Kubasi, waɗannan su ne ɗan ƙwallon da za a je da suna ga maka. A Madrid su Franco Mastantuono nan shi ma an ya karɓi horaswa da kyau zai zama ɗan ƙwallo na gani faɗa. Haba mala. Ɗan wasan baya matsalar shi in ka same shi ne wanda ya iya ƙwallo za ka ga shi na musamman ne, sai ka kawai haka kawai na burge ka wallahi tallahi, musamman ana buga ƙwallo daga bayan nan. Lokacin da yaron nan ya fito kafin ya samu mummunan raunin nan, lokacin in ya dan baza gashin sa ba tsakar dare muke bi muna kallon Juan Martinez lokacin, ko in ce dare nake bi na kallon Juan Martinez lokacin kawai zo samu rauni. Ba mai furfura shirya ba shi dama ina ga maka a shekara 16 wallahi tallahi. Ko kuma lokacin Asensio ana ta hayaniya baya buga wasa, ba mai furfura san me gani. Gashi yanzu a Madrid din ma Asensio nan ba bai ke buga, nan ma sai an samu dama ana iya ajiye shi ma a saka Federico Valverde a gurbin. Allah kyauta. Eder Militao dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya bayyana cewa a daidai wannan gabar lokacin da ya samu raunin sa na biyu a gwiwansa kakan wasan da ta gabata, ya yi tunanin ma jingine takalmansa na mazali da shi ma. Yace ya ma gama lissafa zai jingine, amma matarsa, ‘yarsa, abokan wasansa a cikin sansanin Real Madrid duk sun ba shi cikakkiyar ƙwarin gwiwa, shi yasa ya manta da wannan maganar jingine takalma. Yanzu ga har ya dawo ana ci gaba da fafata wasanni da shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Za mu jira mu gani, eh za mu jira. Ba damuwa. Alhajin Allah mu karkare ta a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, birnin Barcelona ta ƙasar Spaniya. Shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya Javier Tebas ya tabbatar da cewa tabbas za a murza kara tsakanin Villarreal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a birnin Miami ta ƙasar Amurka a ranar 20 ga watan Disamba.
Ya tabbatar da hakan tabbas bayan bayani da muka samu na cewar hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA ta sahale wannan buƙata da hukumar gasar cin kofin La Liga ta buƙata a sahale domin ganin cewar an murza wannan wasa wato ƙasar ta Amurka kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yanzu dai shugaban ya tabbatar da cewa tabbas wannan wasa za a fafata shi kuma zai gudana kamar da aka tsara. Na ganin yan Madrid suna ta korafi, suna cewa ba adalci ba ne a ɗauki wata ƙungiya ya zama da cewar bata buga wasa a wajen gida a ɗaya daga cikin filayen wasanni masu ɗumi ba a ƙasar Sifaniya waya mutuwa da to an riga an yanke hukunci. Hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai ta sa ba abin da zai hana wasan nan fa. Sai dai a duk korafin da za amma wannan karan sai an buga ta. Hakuri kawai za a yi. Na ga maka wannan wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da wuce tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal da Barcelona sai an buga shi. Sai dai in ba mu kai ranar a raye ba ne kuma to yawa in dai ba duniya ba ne shi tashi kafin wannan ranar 20 ga watan Disamba, gaskiya zai wuya ba za buga wannan wasan ba. Hukumar gasar La Liga ta sale, hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya ta sale, hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai yanzu ta sale. Shikenan. An riga an gama duk wasu matakai da za a bi, an riga an bi. Ni kuma na san Madrid ba za su ɗauka ƙara su kai kotu dangane da wannan lamarin bai dai ta hauragiya ko ai ta hayaniya. Daga zaran hayaniyan ya ƙare kuma shikenan magana ya mutu. Sai dai aje a buga wannan wasan kafin bikin Kirsimeti shikenan. Duk da na ga wasu bayanai da Frenkie de Jong na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya dangane da wannan kara, amma ni ban gamsu ba saboda waɗannan kalaman sun karkare ne a matakin sukar wannan wasa da ɗan wasa Frenkie de Jong ɗin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya gaskiya. Ni ban gamsu shi wannan magana ba, kawai bayanai ne wanda aka haɗa su aka rubuta, ni abin da nake gani kenan. Dan na gaya maka ya suka fa ya ce rashin adalci ne ma gabaki da ƴan wasan ma ba sa so. Abin da yake kenan a wannan jawabin. Shi yasa nake maka ni ban ma gamsu shi wannan bayani ba ƙwarai da gaske. Za dai mu jira mu ga 20 ga watan Disamba inda abubuwa za su kasance, tunda a nan ne ake sa ran cewar tabbas za a fafata wannan kara tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal birnin Miami ta ƙasar Amurka. Lamine Yamal ɗan wasa ne wanda yanzu ma bayanai sun ƙara tabbatar da cewa zai kasance a shirye domin murza akalla mintuna 30 zuwa 45 a karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona ƙarshen mako mai zuwa. Daga nan za a lissafa yadda za a iya buga minti 60 zuwa 70 karawar Barcelona da Olympiacos a gasar cin kofin zakaru kafin ya samu cikakken lafiyar da zai iya buga mintuna 90 karawar Barcelona da Real Madrid wasan gamayya na El Clasico. Abin da suke lissafa mar kenan. Abin da suke lissafa mar kenan ƙwarai kwa da gaske. To bayanin kenan dangane da ɗan wasa Lamine Yamal, inda shi ma Rafinha da shi da Fermin Lopez yanzu an samu ƙarin bayani inda bayanan suka tabbatar da cewa waɗannan jerin 'yan wasa gabaki ɗaya guda uku za su kasance a shirye domin tunkarar Girona, amma ba za su iya fara wannan wasa ba, za dai su shigo daga benci ne, shine abin da ake nazari a cikin sansanin wannan ƙungiya. Yake to Girona kan aiko kowa sun doke ku, bai kamata Girona su doke ku ba Rafinha ba Lamine Yamal ko Fermin Lopez ba. Za ku iya buga ma babu su gaba ɗaya 90 ɗin kuma ku ci wasan cikin kwanciyar hankali, amma da yake yanzu kuna yaƙi na ganin kun kasance a shirye domin tunkarar wasan hamayya na El Clasico, dole a ba su dama su taka wasa a wannan kara. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Hansi Flick, bayanai sun tabbatar da cewa ya gana da jerin 'yan wasansa ɗaya bayan ɗaya kafin tafiya wannan hutu da suka yi, inda ya buƙace su su je su sauya lissafinsu tare da sauya tunaninsu da kuma duk wani abu da ya shafe su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda ya bayyana musu cewa tabbas ya fahimci sun fuskanci ƙalubale na matsin lamba a cikin sansanin ƙungiyar tare da gajiya, duba da cewa sun buga wasanni masu ɗumi guda bakwai a cikin kwanaki 21 da suka gabata. Ya bayyana cewa yana buƙatar 'yan wasan dukansu ya ga musu da a shirye ya zama da cewa sun sauya lissafin su gabaki ɗaya, kuma sun wato goge dukkan wani lissafi da yake kansu, inda yake su dawo da shirin yaƙi na neman lashe dukkan wani kofi da yake bayan layi a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Abin da yake buƙata kenan daga duka waɗannan jerin 'yan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ya ce yana buƙatar su kasance a shirye daga zarar an dawo kawai harka ta kankama, abubuwa su ɗauki ɗumi, 'yan ƙwallon su sake jiki, su taka mar wasa a matakin 100% kamar yadda yake buƙata, su kuma lashe mar wasanni kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Da ce to ai kai dama kai ne makanikin gaskiya. Flick barikitan ƙwarai ne, maganar gaskiya. Kakan wasan da ta gabata duk ba irin ƙalubale da fuskanta ba. An ci su ma wasa takwas suka buga a jerin bai nasara ko ɗaya ba. Ƙarshe ya lashe gasar cin kofin La Liga gaba ɗaya ma kenan. Wannan kakan wasan kafin hutun wasannin ƙasashen da ya gabata ana ta ihu, wasu 'yan ƙwallon ma kansu suke buga wasa. An dawo sun yi bala'i, sun hau ragiya, sun ci zalin duka waɗanda suka kama. Sai waɗannan wasanni biyu na ƙarshen da aka fafata. Yanzu ka ji waɗannan bayanan na buƙatar sa ga jerin 'yan wasan.
Daga zaran an da za ka sun sake ɗaukar saiti, sai mu ci gaba da tafiya. Ba za mu sake cewa Alhaji Aliyu Salim mu ta gobe sannu ba. Eh, sai dai watakila ma shi ya gaya mana. A to shi ne dai. Flick ɗin ba a nan bayanan sai tsaya ba, rahotanni sun bayyana cewar zai gana da likitocin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Eh, a 'yan kwanakin masu zuwa 'yan kaɗan ɗin nan ana sa ran cewar zai gana da likitocin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona saboda bai gamsu da lafiyar wasu 'yan wasa ba ma a cikin sassanin ƙungiyar tukuna. Nace to fa Flick Faransa ya ɓaci ya fusata. Komai ma in bai gamsu da shi ba zai faɗa, dan har Deco zai saka cikin lissafi ba. An ce da shi da Deco ne ke so su yi wannan gana saboda Deco ga dukkan ababen da za a yi, saboda yana so a farfaɗo da kuzarin jerin 'yan wasansa, domin daga zaran fa an dawo daga hutun wasannin ƙasashe lissafi guda ɗaya ne kawai. Yakin neman lashe dukkan kofi da ke bakin layi shine abin da Hansi Flick yake buƙata a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. To, za mu jira mu gani. A dawo ɗin tukuna, a dawo. To a gefe guda, bayanai kan filin wasa na Camp Nou a daidai wannan lokaci. Bayanan sun tabbatar da cewa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona za a fuskanci ƙarin tsaiko dangane da maganar komawa wannan filin wasa. Inda rahotannin suka ce an gano wani matsala dangane da yanayin yadda aka dasa kamarori a wannan filin wasa wanda suka kasance kamarori ne wanda suke kula da tsaron wannan filin wasa. Yanayin da aka saka su gabaki an bayyana cewa an saka su ne ta inda suke kallon wajen wannan filin wasan. Wajen filin wasa suke kallo ba cikin filin wasa ba. To shi yasa yanzu an bayyana cewa dole ne sai an sake zama na musamman, an sauya waɗannan kamarori, an gyara su ya zama da cewa suna kallon cikin filin wasa na Camp Nou ba wajensa ba, kafin a dawo a ci gaba da fafata wasanni a wannan filin wasan. Nake to ba mu dai bayani kan filin wasan nan gaskiya mun gaji da shi. Wallahi tallahi mun gaji da shi. Da a ce dai sun zauna sun dubi lamarin sun ba da aikin kwangilan nan shugaban magoya bayan ƙungiyar ta Barcelona bana, da yanzu wani zance ake. Ƙwarai kuwa, da yanzu mun samu wasu 'yan kwangilan mu ko a Najeriya ne kawai mun ba su aikin, da yanzu an wuce wajen. Wallahi tallahi duk an samu an kammala kawai an koma. Mu ma mu huta da bayani kan filin wasan kai. Kamarorin nan a bar su a haka, a koma filin wasan kawai a ci gaba da ƙwallo, daga baya a gyara su, daga baya a ƙarasa. In an je hutun wasannin ƙasashe na gaba sa gyara, yawa sa gyara. Ka san ba an ce sun kashe kuɗaɗe euro 500,000 suka kashe domin dasa waɗannan kamarorin. Euro 500,000 na ga maka. Yawwa, rabin miliyan kenan, rabin euro miliyan shine abin da aka kashe wajen saka waɗannan, amma a ce suna kallon wani wuri. An ce wai masu gine-gine a filin wasan su ne suka yi wannan kuskure. Yace to dan Allah wani irin kuskure kana magini ka saka kamarori suna kallon waje a maimakon cikin filin wasa, bayan ka san cikin filin wasa za su kalla. Wato shikenan dai yanzu ka abin da ya riga ya faru ya riga ya faru. Yawwa, dai Allah ya kiyaye na gaba. Shine kawai abin da za mu ce a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin Barcelona da wannan filin wasa nata yadda zai kasance. Kazalika a gefe guda shi ma dan wasa Cole Palmer a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, bayanai sun tabbatar da cewa ya shirya domin dawowa fagen daga a watan Nuwamba, inda Chelsea ya tabbata cewa ta gane yanayin yadda rauninsa zai kasance, kuma zai kai watan Nuwamba kafin ya dawo fagen daga ya ci gaba da murzali da wannan ƙungiya. A daidai wannan lokaci da ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.